أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، kamar yadda yake sananne ne kuma a hankalce cewa duk wani wato ainihin abu da mutum yake tare da shi, babu abin da ya fi muhimmanci a tattare da wannan abin shine sanin ƙimarsa. In mutum ya san ƙima abu, to ya fi darajar shi, ya fi ganin mutuncinsa, ya fi girmama shi, ya fi riƙa shi da muhimmanci. To shi yasa wato sanya abu wato ya zamanto a hannun wanda bai san darajarsa ba ko ba ahalin abin ba, kamar tozartar da wannan abin ne. To shi ma haka ilimi yake. Wato in mutum ya zamanto cewa mutum ya san darajar ilimi, ya san ƙimarsa da mutuncinsa da ladubansa, to ya fi mutunta ilimi, kuma ilimi ya fi tasiri a gare shi a rayuwarsa da tunaninsa da aikinsa. Babban matsalar da ake samu a yau, duk abubuwan da suke faruwa na rikice-rikice da kaga mutum gashi wani ya yi karatu amma za ka ga kamar bai ba ko bai amfane shi ba wannan karatun, rashin sanin kima da darajar wannan karatun. To shi yasa kafin ma mutum ya sa kafarsa a karatu, dole ya zama to cewa ya zama yana da wato ya san darajar karatun da ladubansa da mutuncinsa, sai ya girmama karatun da ilimin. To galibi yanzu matsalar da ake samu rashin ma darajarsa ilimin, shi yasa ilimin aka tozartar da shi, aka wulaƙanta shi. Me ya jawo? Saboda rashin sanin laduba da kima da daraja ta ilimi. Amma idan mutum ya sani, to ba zai tozartar da shi ba. To shi yasa sai zamanto cewa mutum a da can da tun wato tali-tali a ƙasar Hausa ya zamanto cewa ana karantar da wato ainihin tun kafin mutum ya sa ƙafarsa wato ainihin a wannan sahu na neman ilimi da kuma wato duniya ta neman ilimi da kuma harkar ilimi da ɗalibta. To mutum ya wato akan karantar da shi, abinda ake fara karantar da shi ya san ma kima da daraja wannan ilimin da ladubbansa, tun kama da kashi laduban ilimin, sannan ya zai yi mu'amala da wanda zai koya masa wannan ilimin da wanda zai karantar da shi, da kuma ladubba, ya san ladubba na shi wannan wato ainihin mai karantar da shi din, ya kuma shi ma san wato ainihin ƙadarinsa. To sanin mutum ya san girman kansa shine zai girmama wani, sannan kuma zai girmama haka shi ma ya san girman abin da zai karanta. To zai zamanto tun a ƙasa Hausa za ga ana karantar da wato ainihin littafin wato ainihin ta'alim da sauran, saboda mutum ya fara ma sanin kimar ilimi. To kuma haka mabiya Ahlul Bait alaihi salam tun tali akwai wannan tsarin na karantar da wato ainihin mutum ya sa kafarsa a fara karantar da shi girma da daraja da kima ta ilimin, saboda kai tozartar da shi ko ya zama ya karanta shi bai mai amfani ba. To shi yasa ake karantar da wannan littafin ko a Hausa mutum ya sa kafarsa a wannan a fara karantar da shi tun musamman a da shine wannan littafin na Muniyatul Murid, wanda الشهيد السعيد الشيخ زين الدين العاملي الشهيد الثاني رحمة الله تعالى عليه shi ya wato ainihin sannafa wannan littafi saboda wannan garadin da muka faɗa, kamar yadda kuma yadda zai kawo yanzu a cikin wato tamhid. Shahid Sani dai ba ɓoye ba ne, ghaniyun an ta'arif ne, ba buƙatar ta'arifi. A Sheikh Zainuddin Ibn Nuruddin Al'amili, wanda ya rayu tsakanin shekara ta 911 zuwa shekara ta 665 hijiriya. Kaga yanzu ana magana ya tasarwa shekara 500 kenan ko 400 da wani abu. Kuma shi ya kasance daga cikin wato jikoki na al'allamatul Hilli, jika ne na al'allamatul Hilli. Ya fito daga gida na ilimi, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan wato ainihin malaman Shi'a Imamiyya a ƙarni na 10, wato shahararrun malaman bijiman Shi'a a ƙarni na 10, musamman wato a ilimi na fiƙihu da tauhidi da sauran ilmomi na addini. Kuma har yanzu akwai littafinsa a Hausa ana karantarwa da wasu littattafansa ma, kamar shi wannan wanda yake hannunmu, da kuma shahararren littafinsa wato ainihin a Rawdatul Bahiyya fi sharhi Lum ad-Damashqiyya.
Da wasu da littattafansa da yawa, kuma ɗalibai da yawa sun kai karatu manya-manyan, suka zama manya-manyan malamai a hannunsa. Sannan kuma yana da kuma shi ma ya karatu a hannun manya-manyan wato ainihin malamansa. Mafi shaharar malamansa shine a Shahidul Awwal din. Shi ma Shahidul Awwal shi ma malamansa ne, shi da ya sharhin shi mai Allum ad-Damashqiya, shi ne a Shahidul Awwal. To shi malamin a Shahidul Thani ne. Da haka sai zamanto shi ma ya yi karatu a hannunsa. Sannan wato daga cikin manya-manyan almajiransa akwai mahaifin Sheikhul Baha'i, wato Sheikhul Baha'i ma sananne ne, Sheikh Hussein bin Abdussamad Al-Amili, shine mahaifin Sheikhul Baha'i, to ɗalibin Shahid Sani ne. Sannan yana da littattafai manya-manya da ya rubuta, musamman wanda ya fi shahara shine a sharhin Lum'a da muka faɗa, Rawdar Al-Bahiyya fi sharhi Lum'a Damashqiyya. Akwai littafin sana Masalik al-Afham fi sharhi Shara'il Islam, sharhi da littafin Shara'i, da kuma littafin Raudul Jinan, sharhin Irshad al-Azhan, da littattafansa waɗanda suke wato ainihin masu yawa da ya rubuta fannoni daban-daban. Kamar yadda muka faɗa, Shahidu Sani ghaniyun an ta'rif ne, amma dai kamar yadda aka saba tabarrukan da kuma wato ainihin neman albarka, kamar yadda aka saba akan ambaci mawallafin littafi, ko ba komai a yi masa addu'a Allah ya jaddada masa rahama. Ya kasance shahidi bayan wato ya ƙarar da rayuwarsa wajen hidimtawa ilimi da addini. A ƙarshe wato ya yi shahada ne, kamar yadda a Shahidul Awwal shi ma ya shahada, maƙiya suka kashe su dukansu. Shi Shahidul Sani an ce wato ya yi wa wasu shari'a, wasu mutane guda biyu, shari'a ba ta yi musu ba, suka yi shiga suka fita, aka kai shi ƙara wajen wato shi sarkin biladun Rum na wancan lokacin, ƙasashen Rum. Ya sa a kira a kawo masa shi, wanda a hanya hajji, bayan sun yi hajji sun da mutumin da zai kai shi, ya kashe shi, ya yanke masa kansa, ya jefa shi a ruwa, gawarsa a ruwa, ya kai wa sarkin kansa. To ya rasu a shekara da ta 965, Allah ya masa rahama. To ga dai alkhairin sanan ya wanzu har yau ana cin gajiyarsa. To shi ya wallafa wannan littafi a Shahid Thani, a Sheikh Zainuddin Al-Amili. Yake cewa tamhidun, wato shimfiɗa, zai yi shimfiɗa sannan kuma ya yi muƙaddama. Sai ke cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Menene bambancin tamhid da muƙaddama?
Tamhid wajen bayanin abin da ke ɗauke cikin littafi.
Ita muƙaddima fa, ita ma muƙaddima ai bayanin ɗauke abin da yake ɗauke cikin ilimi.
Wannan muƙaddima kamar buɗe karatu ne, buɗe karatu da kuma sharhin ibarori da abin da littattafan shi ma ya ɗauka. Littafin kai ya ɗauke da shi.
Ya'ani ka ɗan yunkura, amma dai it's an assignment a ƙara zuwa me bambancin tamhid da muqaddama. Yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi allama bil qalam. Wato dukkanin godiya lillahi ta tabbata ga Allah, allazi wannan Allah subhanahu wataala, allama da ya sanar, bil qalam da alƙalami. Wato tun anan ya fara wato abin da ake cewa masa bara'atul istihlal, dama akan ilimi ake magana. To sai zama wato shimfiɗar sa a cikin wato dibaja ko kuma wato na shi ya fara haska maka kamar flashin kenan abin da ake cewa, abin da littafin na ilimi ne da zai magana akan falalar ilimi. Allama insana ma lam ya'lam, kuma ya sanya da wato ainihin allama insana, ya sanar da ɗan adam, ma lam ya'lam, abin da bai sani ba, ya sanar da mutum abin da bai sani ba, Allah kenan. Wa sallallahu ala habibihi, tsira da amincin salatin Allah su tabbata a bisa masoyinsa manzo Allah, wa abdihi kuma bawansa, wa nabiyyi Muhammad kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wane ne? Abdali man ullima wa allam. Shi manzo Allah ɗin nan, bawan nan nashi, shine mafificin man ullima.
Wanda aka sanar da shi, wa allama, sannan ya sanar. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafificin duk wasu masana. Waye man Allah? Man ullima, Allah ne ya sanar da manzo Allah. Allah shine malamin manzo Allah. To shi kuma menene? Wa allama, manzo Allah shi kuma ya sanar. Wa ala alihi, tare wato wa ala salatin nan ya zamanto cewa a bisa alayensa, wa ashabihi almuta'addibina bi adabihi wa sallam, wato ainihin da sahabbansa da alayensa da sahabbansa wanda almuta'addibina bi adabihi wa sallam, wato wanda suka ladabtu wato da ladubbansa da kuma wato ainihin tsira da aminci. Amma ba'adu, bayan haka, fa inna kamalal insani, lallai lallai wato ainihin kamal, cika, wato kamala, an ce kamala shine mutum ya samu abu bitadrij. Shi kuma wato itmam shine abin ya samu ta lokaci guda zai samu, amma menene kuma baya yankewa. Ita kuma kamala tana yankewa mataki mataki mataki. Shi yasa a wancan ayat ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, saboda addinin menene? Bitadrij ne, step by step ya zo, mataki mataki. To shi kuma wa atmamtu alaikum ni'mati.
Wannan da yake har yanzu an Za ta ci gaba.
La tanqati. To shine fa inna kamalal insani huwa bil ilmi, samun cika ta dan adam dan yin shi kamala, samun kamala ba ana samun lokaci ɗaya mutum yake samun kamala ba, a'a, bitadrij ne ita ma. To kaga wannan yasa ya amfani da kalmar kamal, wato mutum zai ta samu, yana neman ilimi, yana samu, yana samun kamala, yana samu, yana samun kamala. To bil ilmi, da ilmi ne, allazi yudahi bihi mala'ikata sama'i, wanda wannan bihi da ilmin nan ne, yudahi da zai wato ainihin zai dinga gogayya ko ya zama yana kamanceceniya mala'ikata sama'i, wato mala'ikun sammai, saboda kima da darajar ilimi. Isa annabi Adam ma da Allah da mai Allah ya fifita shi ya gabatar da shi, da suka ce Allah ya sauko da su, ga su mun kasance muna tasbihin ka, muna tsarkake ka, sai ce inni alamu
Anni a'lamu
ma la ta'lamu, ni na sa da wa allama, wa allama, ka gani, wa allama da ilimi.
Da ilimi ya bi.
To haka shi ma haka a wata aya Allah yana cewa mene? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna, wanda suka sani da wannan sani ba za su yi daidai? A'a, ba za su yi. Haka a kissar Dalut da Allah ya turo shi, da ya zo faƙala nabiyuhum me da annabin ya gaya musu ya menene, gashi Allah ya turo muku menene, Daluta ya zama sarki ya jagorance ku. Sai suka ce ina, ta yaya, ba a bashi menene?
Yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki.
To suka ce su suka cancanta menene, ba a bashi wato ainihin sa'a a cikin dukiya ba. Sun ɗauka dukiya da wani matsayi shine, sai ya ce menene ya ce musu inna Allah hasdafa, Allah ya zaɓe shi. Da me ya zaɓe shi? Shi ma da ya bashi me bas fil ilmi wal jism. To da haka da ilimi shi ma, shi yasa muke cewa menene, Imam Ali alayhi salam shine ya cancanta ya zama khalifan manzo Allah, kuma shine abin gabatarwa. Me yasa? Saboda Imam Ali salamullahi alaihi shine yake da ilimi, babu wani mai ilimin sa ittifaqan, babu kuma wani mai falala. Su kansu sun tabbatar da cewa menene, a cikin littattafan su babu wani wanda aka rawaito falalolinsa da matsayinsa kamar Imam Ali alaihi salam a cikin sahabbai. To kuma babu mai ilimin sa, har matsaloli in suka shiga mu'adilat da mashakil na ilimi, wajen Imam Ali ake komawa. Isa suke cewa muna neman tsari, ko wani sai yake cewa ina neman tsari Allah ya kawo wani rintsi da za a shiga babu Abul Hasan. To ilimin nan shine, to da ilimin nan in ba ka menene, in ba a gabatar da shi ba bayan ya fi ilimi, zai zama taqdimul mafdul ala al fadil. Su kuma malamai suka ce qabih, gabatar da wanda aka fa a fusa wanda yafi abu ne mummuna. To da ilimin nan ne shi yasa menene ya ce yudahi bihi mala'ikata samai, ai ba a banza ba zai zamanto ya shiga zai dinga wato dan adam yake ɗaukaka sai da ilimi. Wa yastahiqqu bihi, kuma yana cancanta shi dan adam din, bihi shi insan yana cancanta, bihi ay bil ilmi, da ilmi, rafi'ad darajati, wato ainihin wato darajoji maɗaukaka, fil uqba, a makoma, ma'a jami'il thana'i fid dunya, tare da wato kyakkyawan yabo a duniya. Duk wanda kaga ya kai wani, in dai ilimi ne, to mai ilimi zai shiga inda mai dukiya bai da shi. Duk wani yabo mai ilimi to zai same shi.
Da ilimi ne zai same shi wata cika. Sannan ce menene? Wa yatafaddalu midaduhu ala dima'i shuhada'i. Sannan menene? Da dai shi din ne ya tafaddalu midadahu, sannan wato ainihin tawada, inki tawada nashi take gabata, wato yake fifita ala dima'i shuhada'i, amsa jinin shahidai. Wanda wannan ita ma ruwaya ce cewa menene? Jinin wato ainihin malami, tawadan malami ta fi jinin shahidi. Sai yasa saboda shi wannan shine ma sirri, wannan tawada shi yake zama wato sirrin wato ainihin samar da jinin shahidin. Kuma shi wannan wani abu ne da zai wanzu har abada. To wa tada'ul mala'ikatu ajnihataha, haka nan mala'iku suna sanya wato fuka-fukansu tahta rijlaihi, a ƙarƙashin wato ainihin ƙafafuwansa, idza masha, idan yana tafiya. Shi ɗalibin ilimi da mai ilimi idan yana tafiya, mala'iku ne suke shimfiɗa fuka-fukansu yana takawa. Wa yastaghfiru lahu ɗairu fil hawa'i, hatta tsuntsu a sama yana nema masa gafara Allah, shi mai neman ilimi. Wal hitanu, hakanan wato a ɗairu fil hawa'i wal hitanu fil ma'i, hakanan kifaye, manya-manyan kifaye da suke cikin ruwa suna nema masa gafara. Wa yafdulu nawmuhu laylatan min layalihi ala ibadatil abidi 70 sana. Hakanan wato ainihin naumu, wato baccinsa na dare ɗaya, yana kere a cikin darare, yana kere wato ainihin ibadar abidi mai bauta, mai tsananin bauta Allah, 70 sana, na shekara 70. Wannan duk ruwayoyi ne da asari yake kawo, yake yin menene, yake wato in wannan flashin din dai da muka ce yana fara haskawa inda zaka shiga, mas'ala ce ake da magana ta darajar ilimi. To wannan duk ruwayoyi ne suka ishara da waɗannan maganganun da ya faɗa. Wa nahika bidhalika jalalatan wa azaman, yake cewa wannan kaɗai ya ishe ka wato ainihin girma da ɗaukaka na ilimi. A ce nahika wato ya ishe ka, yakfi kafak. Lakin laisa jami, to amma ina matsalar take? Lakin laisa jami'ul ilmi yujibul zulfa, wato ba fa, amma ba dukkanin wani ilimi bane yake gadar da menene, wato samun ɗaukaka da kusanci. Wala tahsiluhu kaifa ittafaqa yuthmiru rida, haka nan ba wai samun tahsilin, samun ilimi ya nemi ko ta wace hanya ko ta yaya ba tare da wani tsari keɓantacce ko da wasu dokoki ba, yuthmiru rida, yake wato samu, yake fa'idantar da samun yarda Allah ko samun yarda. Bal li tahsilihi shara'it, yake cewa bari dai li tahsilihi, ai ga cikin neman ilimi, shara'it, akwai wasu sharaɗai na neman ilimi. Wa li tartibihi dawabit, hakanan wato ainihin tsara shi, wato ainihin ko matakai nashi da tsare-tsarensa yana da dokoki. Walil mutalabbis bihi adabun wa wadha'if, hakanan almutalabbisu, wanda ya sifantu da ilmi, bihi, ya sa rigar ilmi, adabun, yana da laduba, wa wadha'if, da kuma wasu ayyuka da zai yi. Wa li talabihi awda'un, haka neman ilmi yana da wasu halaye, wa ma'arif, wato ainihin da wasu ma'arifu da wasu tsare-tsare. La budda liman arada shay'an minhu min alwuqufi alaiha, to babu makawa ga wanda wato ainihin ya so ya samu ilimi da wani abu daga ilimi, sai ka samu wani abu daga ilimi. Mutum baya samun duk ilimi, min alwuqufi alaiha, to dole ya samu ya tsaya a kansu, wato ya san waɗannan ladubban da wannan dokoki da halaye. Wa ruju'i fi matlubihi ilaiha, da kuma komawa ilaiha, zuwa gare ta, fi matlubi, a cikin abin da yake nema. La'alla yudhi'a sa'ayuhu, saboda kai zamanto sa'ayuhu, wato ainihin ƙoƙarinsa da yake na neman ilimi, ya dhi'a, ya taɓi a banza, ya tafi a banza. Wala yakhmidu jadduhu, wato kai zama ƙoƙarinsa ya tafi a banza, ya mutu, ya tafi, shikenan, ya ƙare a banza. Wa kam ra'ayna bughata hadha al-ilmi sharifi, yake cewa so da yawa mun ga wato bughata, jam'i na baghi, Wato masu neman, wato neman wannan ilimin maɗaukaki, da abu fi tahsili, da suka yi ƙoƙari suna ta neman sa ba dare babu rana, wa ajhadu nufusahum fi dalabihi wa nailihi, fi dalabihi wa nailihi, sannan suka wato ainihin ƙoƙartar da kansu, suka wato tafi da lokacin su fi ɗalabi wajen neman sa, wa nailihi da samun sa. Thumma ba'dhum lam yajid lidhalika talaba samara, sai zamanto sashin su gashi sun yi ƙoƙarin, amma zalika ɗala wannan duk neman ilimin da suka yi wato bai samu samara ba. Wala hasala minhu ala ghayatin mu'tabara, kuma bai samu minhu da wannan ilimin da suka samu ya samu ba, ala ghayatin absa wata ghaya mu'tabara wadda aba take aban lura. Kawai dai ya ilimin gashi nan, kamar yadda muka ba da misali tun ɗazu cewa menene, wato akwai wanda aka ga sun yi ilimin amma kamar basira ko kuma ba amfani, ana ta jayayya da rikici. Saboda menene? Saboda an bar waɗannan sharuɗan da dokokin da matakan, ba a san ma haƙiƙanin kima da mutuncin ilimin ba. Kamar mutum ne yake ya je bai iya mota ba, shi bai iya mota ba, ya je ya ɗauko mota ya hau titi, me zai faru? Za a yi ta karo, a yi ta ƙarshe ma je ya halaka. Saboda menene? Ai mota tana da dokoki, tana da ƙa'idoji, sai ya sani in zai kwana ya zai, in zai tsaya ya zai, in zai sa, duk sai ya san wannan. To shi ma ka ilimi yake. In ba ka mutum ya kawai ya same shi haka kawai ya yi mai kutse ko ya hawan feda ko ya taka haye, to zai ga taka haye shi ma ƙarshe ya halaka. Muna neman tsari. Wa ba'aduhum, sashin su kuma, hasala shay'an minhu, sun samu wani abu daga cikinsa, fi muddatin madidatin ɗawila, a cikin wato wata mudda, wani lokaci mai tsayi sosai mai faɗi. Kana yumkinuhu tahsilu ad'afahu fi burhatin yasiratin qalila, da zai yi masa tahsilu ad'afi, ya samu ninkin baninkin ɗin abin da ya samu, fi burhatin, a cikin wani ɗan lokaci, yasiratin kaɗan, qalila, wato ɗan lokaci kaɗan sosai ya samu ilimin. Wato wannan matsala ana fama da ita yau sosai. Za a ga mutum ya ɓata shekara da shekaru yana karatu, amma wannan karatun da ya je na ta kutsa kansa akan abin da mai ba buƙata ya je ya karanta shi ko ya nemi iliminsa. Sai ga mutum ya shekara 30 yana karatu, wanda wannan shekara 30, shekara 30 rayuwarsa ta ƙare, yaushe je amfani al'umma? Amma da ya tsaya mai ya san wasu dokoki, ya san wasu salo, ko ya san wasu siddabar da ake wa ilimi, sai ya sara ilimi mai yawa a lokaci ɗan kaɗan. Amma yanzu abin da kai ga mutum ya shekara 30, 40 a fagen ilimi, to shi ne abin da yake magana. Za a ga wasu kuma sun nemi ilimin, amma matsalar menene? Ciki ilimin da ya samu a shekara 30 ɗin nan ya kamata a ce a shekara 10 ya yi shi. To kaga shekara 20 ai shekaru ne. To wa ba'duhum lam yazidhu al-ilmu illa bu'dan 'ala Allah ta'ala wa qaswatan muzlima. Wato waninsu kuma za ka samu ilimi bai ƙara masa komai ba illa bu'dan 'ala Allah ta'ala, sai nisantuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya fa haɗari ilimi, wato ya zame musu hijabi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙara musu nisa. Wannan shine babban abin haɗari, muna neman tsarin Allah. Wa qaswatin, wato da ƙeƙashewa, ya zamanto mai duhu, ya zamanto ilimin nan nashi ba ilimi an ce nurin ba, to wasu ilimin har duhu yake zame musu. Ma qaulillahi subhanahu wa huwa asdaqul qa'ilin, yake cewa tare da Allah ya faɗa ya ce tsira subhanahu mai girma da buwaya, da yake cewa wa huwa asdaqul qa'ilina, bayan Allah subhanahu wataala shine mafi gaskiyan masu zance, tare da ya ce mai inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama, kadai inna ma, kamar yadda an Arabiya suke cewa tufidul hasr, kadai dai waɗanda suke jin tsoron Allah su ne malamai ko wanda suka sanci ko wanda suka yi sani. To amma ya aka shi wannan ya samu ilimi ya nisanci Allah? Yake cewa ma kana sababu zalika, sababin hakan bai kasance ba, sababu zalika wa ghairi, da wani haka, min alqawaqi sadda lahum an bulugil kamali, sai ba komai ba ne ya zame musu haka, wa ghairi min alqawaqi, daga wani haka, min alqawaqi, daga abubuwan da suke yayyankewa, as-sadda da suke musu wato sadda su tare su, lahum an bulugil kamali, zuwa ga wato riskar cika, illa ikhlalihim bi mura'ati al-umur al-mu'tabara, sai face wato ainihin ikhlalihim, wato yin ainihin giɓai da suka aka samu wani giɓi a wajen su, bi mura'atil umuri, Wato daga kulawa da al'amura al-mu'tabara da suke al-mu'tabara, ababan sharɗantawa, min ash-shara'id, ko ababan lura, min ash-shara'id, na daga sharuɗa, wal adabi, da kuma wato ainihin ladubba, wa ghairaha min al-ahwali, da wani su daga cikin halaye na neman ilimi. Kamar yadda muka yi misali, muka ce mutum in ya hau mota bai iya ya hau kwalta, ya hau bisa hanya, za a samu matsala. To bai san dokokinta ba da halayenta da yadda take da kaza da kaza. To yadda za a samu matsala a wannan wanda ya hau mota bai iya ba, shi ma wanda ya yi wa ilimi kutse, to haka za a samu matsala. Ko wanda ilimi ya nisanta shi da Allah, to saboda ya babbaya da ƙura, kamar yadda Hausa ya babbaya da ƙura, shi yasa ilimi ya zama ya zame mai hijabi. Ba ilimin ba ne matsala, a'a, shine mai matsala, ya zame masa hijabi. To akwai halaye da ina zai nemi ilimin, da wani ilimi zai nema, da yadda zai nemi ilima, da ladduban. To shine shi za ga mutum ya koyi shi za ce a can muqaddima Sheikhul Muzaffar a mantiki ya ce zaka ga in kun mana iskali, kulna lakum, cewa kun mana iskali, me yasa mutum yake koyan mantiki? Kun ce ilimin mantiki yana tashihul fikir. To in ilimin mantiki yana gyara tunani, me yasa wasu sun yi mantiki kuma muke ganin su ba sa tunani? Yace mu ma sai mu ce muku menene? Mutane suna karanta nahau, ai akwai iskali na qadidi. Yace mutane suna karanta nahau, amma kuma za ga mutum ya iya Arabiya sosai, ya san nasan dokokin Arabiya, amma yana kuskure a magana. Me yasa? To shi ya ce sai mu gaya muku, mu faɗa muku haka, in kun ce mutum yana karanta mantiki yana kuskure. Aka suka mai iskali, suka ce sai kuma ya ba da jawabi halli, ya ce saboda menene? Bayan koya a samu malaka, in an samu malaka sannan kuma menene?
Kula da
A yi mura'a. An yi mura'a, a ɗabbaƙa, a yi aikace. Shi ne amfanin ilimi, aiki da shi. To shi ma haka maganar da muke ana, za ga mutum dokokin uku ne. Na farko menene? A nemi ilimin. In an neme shi menene? A samu malaka.
Samu malaka.
Ya zama ba yanzu kawai mutum ɗan taka haye, yadda tun rigimar da ake fara ita a kafafen sadarwa, wannan matsalar ce. Tun a matakin farko ma an samu matsala. Wani da za gan shi bai ma nemi ilimin ba. Na farko ya yi kutse, ya yi taka haye, da ayya ma iya Arabiya. Wani kuma ya nema, amma me bai samu malaka ba, bai tsaya ya girkwa ilimin ba, sai kawai ta surutai, ya ta haɗa rigima. Shi yasa menene a zo cikin al'umma a ta rigima a kafafen sadarwa, saboda an samu matsala ko a wajen neman ilimin ba a neme shi da kyau ba, ko ba a samu malaka ba, ya zame mai jiki, ilimin ya girku kuma a cikin ilimin. To in ya an samu malaka fa, shi ma akwai wanda za ga sun haure na farko, matakin farkon sun nema, sun samu malaka, amma ko menene? Babu taɗibiki na abin da ya koya, to sai a samu matsala. To shi ma haka ne mai mota, dole in ya sai mota sai ya san dokoki, sannan kuma ya iya, sannan ya je a bashi shaidar ya iya mota, sai ya hau kwalta. In ba haka ne za a ta samun matsala. Wa qad waffaqa Allah subhanahu bi mannihi wa karamihi. Haqiq lallai Allah subhanahu wata'ala yayi gamdakatar bi mannihi, wato da baiwarsa, wa karamihi, da kuma karamcinsa, ba dan mun cancanta ba, fi ma kharaja min kitabina al-mawsum, na daga abin da wato ya fita daga littafin mu da muka sanya masa Manaril Qasidina fi Asrar Ma'alimid Din. Wani littafin sa ne ya rubuta akan magance wannan matsaltsalin. Litafsili jumlatin sharifatin min hadhihi al-ahkam, litafsili wato dan mi warware sala sala, wato ainihin filla filla, jumlatin wato wani gungu, sharifa mai albarka, min hadhihi al-ahkam, na daga waɗannan hukunce hukunce na ilimi.
Wannan littafi ne na daban kenan.
Eh, mughniyatin lima waqafa alayhi min al-anami, kuma mai wato wannan gungu na hukunce hukuncen da ya fitar, mughniya tana mai wato ainihin min al-ahkami, mughniyatin lima waqafa alayhi, liman waqafa alayhi min al-anami, ga wanda ya zamanto ya tsaya, wato ya samu wannan littafin ya karanta, za ta wadatar da shi min al-anami, daga cikin halittu. Wa qad ra'ayna fi hadhihi risalati. To bayan wancan littafin da ya fasa, ya ce kuma wa qad ra'ayna fi hadhihi risala, wannan kuma risala ce ya rubuta. Wanda wato ɗan abubuwa ya tattara akan maudu'i guda ɗaya, shi da risala da ɗan yi magana akan shi a taƙaice. Wa qad ra'ayna fi hadhihi risala, mun gani, sai muka ga a cikin wannan risalar da take hannun ta Muniyatul Murid, ifrad nabzatin min shara'id al-ilmi wa adabi. Mu dan ware, zai ifradi nan kuma zai dan waro wasu nabzatin, Wato wani ɗan yanki, min shara'idil ilmi, na daga sharuɗan ilmi, wa adabihi, da kuma ladubban ilmi, wa ma yatba'u zalika, na daga da abin da yake biya haka, min waza'ifihi, daga wazifa, ayyuka na mai neman ilimi. Nafi'atan insha Allah ta'ala, tana mai amfanarwa in Allah ya yarda, liman tadabbara, amma ga wanda ya tunani, ba wai kawai karanta a ya tadabburi a ciki. Isa Allah yake cewa afala tadabbaruna alquran? To tadabburi shine ka ringa ribas, ka koma ka kai tunani, ba kawai ka karanta ka wuce ba. Musilatan lahu ila bughyati, mai sadar da shi zuwa ga abin da yake nema, idza ra'aha, idan wato ainihin ya kula. Ka gani, mura'a tana da muhimmanci, ka koya kai mura'a, ka samu malaka kai mura'a. Wa naqashaha ala sahaifi khadirihi, sannan ya karta ta, wato kamar karciya ne, ya tabbatar ya rubuta ta, ya karciyarta ala sahaifi khadirihi, wato a bisa shafuka na kwakwalwarsa da lamirinsa, wa karraraha, sannan ya maimaita ta. Mustanbidatan min kalamillahi ta'ala, wannan risalar tashi mustanbidatan, ya ciro da ita, ya ciro waɗannan abubuwan da zai faɗa, min kalamin lahi ta'ala, da kazantukan Allah subhanahu wa ta'ala, alƙur'ani kenan, wa kalami rasulihi, da zantukan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal a'immatu alaihi salam, da imamai, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, wa kalami wa kana kasakun kuskure ne, wa kalami asadinil hikmati, da kuma zantuka na asatin, wato gima-gima, manya-manya, wato ainihin manya-manyan asadinil hikima, wato masana na hikima waddini, da wato manya-manyan masanan hikima da addini. Asatin daga usuwan, asalin kama wato farisiya ce a wani zancen da suka ma ma'arraba ce. Wal ulama'i, da kuma zantukan malamai arrasikhina da suka girku suka tabbata a ilimi. Wa sammaituha, sannan na sanya wa wannan risalar tawa suna Munyatal Muridi fi Adabil Mufidi wal Mustafidi, wato ainihin wato wani abin nema na muridi, mai nema kenan, al murid.
Muridi.
Fi adabil mufidi, a cikin ladabi na mai fa'idantarwa, shi wanda zai fa'idantar da ilimin, wal mustafidi, da kuma wanda zai fa'idantu. Shine sunan littafin, Munyatul Murid fi Adabil Mufid wal Mustafid. Wa ana, ni ɗin nan, as'alullah ta'ala, ina roƙon Allah, min fadlihi al-amimi, daga cikin falalarsa mai gamewa, wa judihi al-qadimi, da kuma wato ainihin kyauta, mamakon kyautarsa wanda yake marashin farko, an yanfa'a biha nafsi, da farko ma ya fara amfanar da ni. Kaji tawadu'u na manyan malamai, ya fara amfanar da ni, wa khassati, da kuma keɓantattuna, wa ahibba'i, da masoyana, wa man yuwaffaqu laha min almuslimin, da duk wanda za a datar da shi, aka yi masa gamdakatar wannan littafi ya zo hannunmu, ya zo hannunsa, Allah ya datar da shi, ya masa gamdakatar da samun albarka wannan littafi, ya fa'idantu da shi. Wa an yajzila alaiha ajri wa thawabi, ya kuma yauƙaƙa ladana akan wannan risalar da na zauna na wallafa ta. Wa yuthbit li bihi qadam sidqin yawm ad-din, ya tabbatar min wato ainihin da diddige na gaskiya ranar tsayuwa. Innahu jawadun karim, domin Allah wato ainihin mai mamakon kyauta ne, wato kuma wato mai baiwa ne da karamci, wato ko ban cancanta ba zai min. Me bambancin jawadu da karim? Shi ma ga wata tambaya.
Jawadu wanda ba a roƙe shi ba yake bayarwa, shi kuma karimu wanda idan an roƙe shi. Shi ne bambancin a yadda na ji wata wajiya da na
To wannan ma yaya, amma ko akwai wani bambancin menene shi? Akwai wanda yake ta'awidi, ake mai ta'awidi, mai karamci, shi kuma jawadi zai baka ba tare da buƙatar menene ba. To amma wancan ma'anan ma yayi. Wahiya murattabatun ala muqaddimatin wa abwabin wa khatama. Wato wahiya, ita wannan risala din daidai rubuta ta Munyatul Murid, murattabatin ala muqaddamatin, ya tsara ta a bisa muqaddama, wa abwab, da kuma babobi, wa khatama da kuma cikawa. Amma al-muqaddima, amma ita muqaddima ko muqaddama, fa tashmilu ala jumlatin min at-tanbihi ala fadlihi, Ta tattaro wasu wani gungu min at-tanbih na daga wato an karawa ala fadlihi absa falala ilmi min alkitabi was sunna, daga ainihin alqur'ani da sunna, wal athar, da kuma abin da aka samu daga wato ainihin magabata, ko kuma a cikin wato abin da yake na hadisai da sunnoni, wa dalilil aql, da kuma wato dalili na hankali. Shi ma wannan wata tambaya: me bambancin sunna da asar da hadisi da khabar?
Sunna.
Wa dalilil aql, da kuma dalili na hankali, duk zai kakkawo akan falalan ilimi. Wa fadli hamilihi, da kuma falalan maɗaukan ilimi, wa muta'allimihi, da kuma falalan wato masu koyan ilimi, wa ihtimamillahi subhanahu bi sha'anihim, da kuma wato ainihin kulawa Allah subhanahu wata'ala da yadda zai kula da su waɗannan ma'abota ilimin, bi sha'anihim, da sha'aninsu, wa tamyizihim amma siwahu, da kuma wato ainihin da kuma yadda Allah ya bambance su, ya ba su imtiyazat, kamar yadda ake cewa imtiyazat VIP.
Su VIP.
To shi ma Allah ya ba su su ma ahalin ilimi. To shine zai kawo ammal muqaddama insha Allah a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Muhammad wa alihi.
Wa ajil farajahum wal ana a'da'ahum jami'a.